BBC a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar a Colombia 'yan sanda sun tsare babban ɗan shugaban ƙasar bisa zarginsa da musayar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. A Nijar kuwa ƙasar Faransa ta dakatar da dukkan gudunmawar da take ba ƙasar. Jamus ta ce lokaci ya yi da za ta sake nazarin hanyoyin musayar ɗalibai da ƙasar China saboda ƙaruwar ayyukan leƙen asirin kimiyya. A Najeriya, yayin da al'ummar ƙasar suke kokawa game da hauhawar farashi da kuma matsin rayuwa sakamakon janye tallafin mai, gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi ya jaddada aniyar gwamnati ta sauƙaƙa wa al'umma.
So motoci suna ɗaya ga cikin abin da za a yi. A jihar Jigawa ana buƙatar motoci, akwai abubuwan da sai kamata a yi fiye da motoci ɗin, kuma kamar yadda na faɗa maka dukansu in Allah ya za a yi su.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Gane Muna Hanya, muna kuma tafa da amsoshin takardunku. To duka waɗannan na nan tafe bayan kun sha labaran duniya. Sunana Zulaiha Kibiya. 'Yan sanda a Colombia sun tsare babban ɗan shugaban ƙasar Gustavo Petro bisa zarginsa da musayar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Ofishin babban lauyan gwamnatin ƙasar ya ƙara da cewa zarge-zargen da ake yi wa Nicolas Petro sun haɗa da wasu kuɗaɗe da masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi suka ba shugaban ƙasar gudunmawa a lokacin yaƙin neman zaɓensa a bara, wanda ɗan nasa ya karkatar domin arzurta kansa.
What his political rivals have been saying and that this president who had promised.
Wakilin BBC ya ce abokan adawarsa a siyasa sun fara cewa mutumin da ya alkawarin magance cin hanci a Colombia yanzu yana fuskantar matsalar da za ta shafi yaƙin neman zaɓensa. Tuni shugaban na Colombia ya umarci masu gabatar da ƙara da su binciki ɗan nasa. Faransa ta dakatar da dukkan gudunmawar da take ba Jamhuriyar Nijar a wani mataki na mayar da martani game da juyin mulkin da sojoji suka yi a wannan mako. Ta kuma yanke agajin kasafin kuɗaɗe da take ba Nijar ɗin a fannin tattalin arziki. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta buƙaci a dawo da tsarin mulki ƙarƙashin zaɓaɓɓen shugaba Muhammad Bazoum. Tun da farko ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanar da janyewar wato haɗin kai a fannin tsaro da kuma taimakon kuɗaɗe tsakaninta da Nijar. Wannan na zuwa ne bayan da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta ba sojojin wa'adin kwanaki 15 su gaggauta komawa bariki. A ranar Lahadi, shugabannin Afirka ta Yamma za su yi wata ganawa ta musamman duka dai akan batun na Jamhuriyar Nijar. Akalla mutane tara sun mutu yayin da sama da 100 suka jikkata sakamakon fashewar kayan tartsatsin wuta a wata ma'ajiya da ke birnin Sungai Golok na ƙasar Thailand. Jami'ai sun bayyana cewar wutar ta tashi yayin da masu aikin gyaran ƙarafa suke aiki a ma'ajiyar.
Accidents involving fireworks, which are commonly used in Southeast Asia to
Wakilin BBC ya ce hatsarin kayan tartsatsin wuta da ake amfani da su a kudancin Asiya a lokutan bukukuwa ba sabon abu ba ne. Al'umma sun jima suna yi wa mahukunta ƙorafi, har ma har yanzu ba ta sake zani ba. Kuna sauraron labaran duniyar daga sashen Hausa na BBC. Ministar ilimi a Jamus ta ce lokaci ya yi da za a sake nazarin hanyoyin musayar ɗalibai da ƙasar China saboda ƙaruwar ayyukan leƙen asirin kimiyya. Bettina Stark-Watzinger ta bayyana cewa ƙasar China ta kasance abokiyar hamayyar tsarin mulki a fannin kimiyya da bincike. A don haka ta yi maraba da shawarar da Jami'ar Friedrich Alexander ta yanke na daina karɓar ɗaliban ƙasar China waɗanda ƙasar China ɗin take ɗaukar nauyin karatunsu gaba ɗaya. An tuhumi jagoran adawar Senegal Usman Sonko da laifin shirya tayar da ƙayar baya da kuma wasu kalaman tunziri waɗanda ya yi a shekara ta 2021 da kuma 2022.
Au cours de son discours, il a appelé ses partisans à se mobiliser.
Wakilin BBC ya ce Mai gabatar da ƙara ya bayyana wa manema labarai cewa ya yi kira ga magoya bayansa da su fito a matsayinsa na jagoran adawa, sannan ya kuma ambaci kalmar ko a mutu ko a yi rai, kuma kalma ce mai hatsari. Mr. Sonko ya karyata tuhumar da ake masa. A ranar Juma'a jami'an tsaro suka kama shi jim kaɗan bayan rikici ya ɓalle da 'yan sanda a ƙofar gidansa a birnin Dakar. A baya an yankewa jagoran adawar hukuncin zaman gida a wato inda zai zama a matsayin wanda hukuma ta tsare tun a watan Yuni. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma za mu je ga rahotanni. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta AU ta buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar da su gaggauta komawa barukokinsu tare da mayar da mulkin farar hula a ƙasar cikin kwanaki 15. Wannan na zuwa ne yayin da ƙungiyar ECOWAS ke shirin gudanar da taro a gobe Lahadi akan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar ta Nijar. Ƙasar dai ta shiga jerin ƙasashen yankin Sahel da sojoji suka karɓe ikon gudanar da mulki. Ga fassarar rahoton Chris Ewokor.
Wannan na daga cikin martanin da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke yi game da juyin mulkin. Cikin wata sanarwa da Kwamitin Tsaro da Zaman Lafiya na Ƙungiyar Haɗin Kan Ƙasashen Afirka ta AU ya fitar, ya yi Allah wadai da juyin mulkin da sojojin Nijar suka gudanar. Ƙungiyar ta AU ta kuma ce ta baiwa sojojin wa'adin kwanaki 15 da su koma barikokinsu. Sanarwar ta yi daidai da ta Tarayyar Turai, wadda ta ce ta dakatar da tallafin kuɗi da na aikin soja ta take baiwa ƙasar. Shi ma a nasa ɓangare, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta dakatar da tallafin miliyoyin daloli da take baiwa ƙasar da ke yammacin Afirka. Ƙasar Nijar, wadda ke a yankin Sahel, ta kasance babbar ƙawa ga ƙasashen yamma a ƙoƙarin da suke yi na yaƙi da masu ikirarin jihadi a yankin Sahel da ke yammacin Afirka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na shirin karɓar taron ƙungiyar shugabannin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS domin tattauna batun juyin mulkin na Nijar. A ranar Laraba da daddare ne sojojin Nijar suka ayyana kifar da gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum bayan da suka wuni suna tsare da shi a gidansa. A ranar Juma'a ne kuma shugaban dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya ayyana kansa a matsayin sabon shugaban mulkin sojin ƙasar.
To an gaishe da Abdullahi Bello da fassarar rahoton Chris Ewokor. Yanzu kuma za mu je ga filinmu na amsoshin takardunku tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke farin cikin kasancewa da ku a filin amsoshin takardunku na wannan makon. To, shirin namu zai fara ne da tambayar da ta fito daga Muhammadu Inuwa, wanda ya aiko mana a shafinmu na sada zumunta na Instagram, inda yake cewa, BBC, don Allah ku tambayar mun masana, shin ko me ake nufi da juyin juya hali? Sannan kuma me yasa hakan ta fi faruwa a ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya? Shin ƙasashe irin Najeriya da makwabtanta kamar su Jamhuriyar Nijar su ma sun fuskanci wannan? To, idan Inuwa yana kusa, na miƙa wannan tambaya taka ga Farfesa Tukur Abdulkadir, malami a Jami'ar Jihar Kaduna.
In aka ce juyin juya hali, ana nufin kamar juyin ɗan wake ne. Ana nufin tumɓukewa ko ɓuɓɓuke wani tsari wanda da ya ginu. Tsarin nan musamman na shugabanci, cire shi tun daga tushensa, tun daga jijiyarsa kai, shi ne ake nufi. Tsari ne da ƙila na mulukiya ne, ko tsari ne na gado, ko kuma tsari ne na tsarin misali kamar ko na tsarin shugabanci irin na jam'iyyu biyu ko masu jam'iyyu da yawa ko mai jam'iyya ɗaya, ko kuma a ce sarki ne ko kuma sarkin sarakuna ne, amma tumɓuke shi da kuma tumɓuke tsarin da maye gurbin tsarin da wani tsari na daban wanda yake yana da nasaba da tsari na tattalin arziki da tsari na siyasa da al'ada, wala Allah kuma har da wani lokaci ma har da harkoki na tsaro da dangantakan ƙasa da ƙasa. A taƙaice wannan shine bayanin juyin juya hali.
Ya kuma tambayi cewa menene yasa aka fi samun wannan juyin juya hali din a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, musamman muka kalli su Iraki da su ƙasashe kamar Iran da sauransu.
Juyin juya hali ya wakana a duniya, ba kawai Gabas ta Tsakiya ba. Misali, shekara na 1700 da wani abu an samu juyin juya hali a ƙasar Faransa, An yi a wasu yankuna na Amurka, kuma Haiti ita ma ta yi juyin juya hali. Amma aka dawo ga tambayar ki, an samu juyin juya hali da yawa a Gabas Tsakiya. Misali, sai dai juyin juya halin da aka samu da yawa tasirinsu ragaggu ne idan aka yi la'akari da abin da ya biyo baya. A shekaru kamar 1952 sojoji sun kawar da gwamnatin ainihin Sarki Faruk a Masar. A lokacin da aka yi wannan, sojoji ne suke wannan juyin mulki ko kuma juyin juya hali. Aka yi amfani da kishin ƙasa da kuma kishin Larabawa ko kuma Larabci. Ya zamanto kusan shine tauraro wannan tsarin, musamman tun bayan kuma lokacin da shi Janar Abdul Nasir ya hau, ya zamanto kusan shine tsarin da ƙasashen Larabawa suke kallo. A shekara ta alif ɗari da wajen 63 kuma an yi a tsari na jam'iyyar Ba'ath mai mulki a Syria sun kawo tsarin juyin juya hali. Shekara 1969 kuma ƙasar Iraki ma an yi juyin juya hali, inda jam'iyyar Ba'ath ita ma ta gabatar da nata tsarin juyin juya halin. A ƙasar Libya shekara 1969 nan ma an yi juyin mulki, inda shi tsohon shugaba marigayi Kanar Muammar Gaddafi ya yi shugabanci ma Sarki Idris. An ƙara samun juyin juya hali wanda za a ce kusan shi fi kowanne tasiri saboda yanayinsa shine tabbacin lallai juyin juya halin, domin ya canza kusan tsari ne gaba ɗaya.
A ƙarshe yana so ya san ko Najeriya ta taɓa fuskantar wannan yanayi na juyin juya hali? Misali kamar ƙasashe da suke maƙwabtaka da Najeriya kamar Jamhuriyar Kamaru da sauransu.
Gaskiya Najeriya ko waɗannan ƙasashe ba su samu kansu a cikin tsari na siyasa wanda za a ce tsari ne da za a kira shi tsarin juyin juya hali ba.
A gaba sai kuma tambayar da ta fito daga Basiru na Dama, wanda yake son sanin shin tsakanin Hausawa da Fulani wa ya fara kafa daula ta hanyar jihadi? To domin amsa wannan tambaya, abokiyar aiki na Zulaihat Kibiya ta miƙa ta ga Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, malami a sashen koyar da harshen Hausa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto.
Gabanin ya jihadin da su Fulani suka yi, akwai Sheikh Jibril bin Umar, ai Bahaushe ne, shi ma ya jihadi. Amma tarihi yayi kaman ko oho ba ambatarsa. Shi ma yin kullun jihadin nasara ce bai ci ba. Gabaninsa Sheikh Jibril bin Umar, ai akwai Hausawa da suka kawo dauloli sun kai wajen takwas ko tara, kuma duk sun yaƙe yaƙe. Akwai daular Gobir, ta yi yaƙe yaƙe, ta kuma kafa ma'ana mulkin har cikin ƙasar Borno. Akwai daular Kabi, daular Kanta ta zo har cikin Nguru cikin Borno, ta kuma zo har cikin Oyo. In an duba je Atanda Old Oyo Empire. Duk can Kebbi dole ta kai haure, ta ci Buzaye, ta ci Yarbawa, ta ci Kare Kari, ta ci Nufawa. In aka duba ya Bawa Jangwarzo, yaƙin da ya fafata yayi da ƙabilu daban-daban. Kuma shi mulkin Bawa ya shigo har cikin Katsina, har cikin Borno ya shiga. Kuma yaƙe-yaƙen Bawa sun shiga har cikin Jamhuriyar Nijar da da ake kira na yanzu. Sun yaƙe-yaƙe lokacin su, sun kawa daula nagartacciya mai ƙarfi, kuma suna matsayin sarakunan addinin Musulunci ba sarakunan gargajiya ba. Kanta a matsayin sarkin Musulunci ba na gargajiya ba, shine Muhammadu Kanta.
Ko menene ya shafe tarihin dauloli da irin gudunmawar Hausawa?
Duk wanda ya karanci al'adun Bahaushe, tarihin Bahaushe, ya san gabanin Bafulatani ya zo Bahaushe ke da daula kuma ta Musulunci, ko Musulunci yake yi. Sannan a zo a ce an gyara Bahaushe Musulunci ba laifi ba ne, domin ana jaddada addini ko Saudi Arabia an jaddada addinin Musulunci. Bale ƙasar Hausa. Abin da tarihin shine masu rubutun tarihin na jihadi su ne kurun ke gehen masu jihadi. Ma'ana ba su da tazara ta zuwa su yi binciken ƙasar Hausa da yaƙinin abin da ya auku. Amma ai Mahadi Adamu ya yi House Factor in West African History, kuma ya tarihin yaƙe-yaƙen ƙasar Hausa. Ai Bello Alƙali ya yi mai suna In Crisis, Kebbi in the Century, shekara ta 1968, ya auku abin gaba ɗaya. Ai Samaldon ya yi littafi mai suna War in Savannah. Duk an ambata yaƙe-yaƙen da Hausawa suka yi. Ai Muhammad Abdullahi Rafi Auki ya yi irin gudun Magobirawa da yaƙe-yaƙen da suka yi. Suna nan kuma tarshe kuma an san da su. In aka dubi waɗannan abubuwa za a gan su.
Tambayarsa ta ƙarshe ita ce, ana bayyana Bahaushe a matsayin Bamaguje wanda ba shi da addini kafin daular Fulani. Shin ya batun yake a tarihi?
To a matsayin na ɗaliban ɗalibai abin za mu ce wannan kure ne. Domin an koma cikin ɗakin tarihi na Morocco, an aiko ma sarki Kanta, sarkin Kabi Kanta, wasiƙa cewa aka zuwa ga Amirul Muminin Imam Kanta, zuwa ga sarkin musulmi Kanta. Kuma gabanin wannan an aiko ma sarkin Kabi takarda daga Morocco, wadda kwanan watan ta ƙarni 16 ne.
Gabanin Bafulatani ne zo ƙasa. In aka duba cikin tarihin littafin Temple, ai an nuna akwai Kyangamanu, wanda shi a sarkin Kyan Tankwai ƙasar Kebbi, ya kai aikin hajji karni na 16. Lokacin gaba ɗaya kuwa babu wata daula ta Fulani a doron ƙasa. Kenan akwai Fulani ko Kyangamanu ya kai aikin hajji karni na 16, 16, 17, 18, 19, sai da aka yi shekara 300 kamin a jihadin Usman Dan Fodiyo. Kenan dai har yanzu akwai sauran gyara da kura ga tarihi. Don haka cewa wai ai Bahaushe ba ma guje ya yi kusa ga labarin ƙanzon kurege, kuma a ɗalibai ilimi za mu ce wannan kure ne. Ai Sheikh Usman bin Fodiyo da Hausa ya karatu. Abdullahi bin Fodiyo ya karatu ga Hausawa. Kuma ai iske malamai ko a cikin Tureta, ai iske malamai cikin Gwandu, ai iske malamai cikin Sokoto kanta ƙasashen gobe. Har yanzu idan ka je Niger Republic ba za a ce ma ba ba, sai da ce ma malam bawa.
To an gaishe da Badriya Kalarawi. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji cewar ƙasar Faransa ta dakatar da dukkan gudunmawar da take ba jamhuriyar Nijar biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a wannan mako. Yanzu kuma sai gane min hanya. A Najeriya, gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi na cikin shugabannin da ake musu lakabi da ba sa son wargi. Ko a 'yan kwanakin nan an gan shi a wani hoton bidiyo da aka yi ta yadawa a intanet yana nuna damuwa game da yadda wasu jami'an gwamnati suka yi rubda ciki akan wasu kuɗaɗe, har yayi alwashin cewa ba za ta saɓu ba. A filin Gane Mini Hanya na wannan mako, Ibrahim Isa ya tattauna da shi akan halin da ake ciki a Najeriya, musamman batun janye tallafin mai. Amma ya fara ne da tambayar gwamnan abin da ya tarar bayan ya karɓi ragamar mulkin jihar ta Jigawa.
Ni ba bako ne ba a gwamnatin jihar Jigawa, tun da yake na yi kwamishina shekara 4, kuma na zo na yi mataimakin gwamna shekara 4. Saboda haka kusan na san ciki da wajen gwamnatin. Saboda haka ba wani abu ne sabo a gurina ba. Na yadda na same ta dama abin da na sani ne. So babu wani abu sabo da yake na same shi a gwamnatin jihar Jigawa.
Da yawa ana kuka ta fuskar misali nauyin aljihu haka. Za a iya cewa kai baka fuskanci wannan ƙalubale ba a Jigawa?
To ai matsalar nauyin aljihu da ake magana shine kusan yadda situations ɗin yake ne na jihohi. Kuma amma dai alhamdulillah, ka sani dai mu a jihar Jigawa, tun da aka fara ana biyan albashi cikin 25 ga wata, kuma a 'yan kwangila in suka yi aikin su ana biyan su akan lokaci. Saboda haka wannan abun shine muka samu, kuma haka za mu ci gaba da yi insha Allah rabbi.
A baya bayan a Najeriya ba kasafai za ka ga mataimakin gwamna ya yi nasarar zama gwamna ya gaje magabacinsa ba. Shin ya aka yi ne kai wannan ya yi aiki a jihar Jigawa?
Da farko dai abin da zan faɗa shine Allah ne ya ƙaddara cewa a matsayina na mataimakin gwamna ne zan gaji shugabana wanda zai bar gado. Saboda haka ba wata dabara ba ce, ba wani wayo ba ne, al'amarin na Ubangiji, kuma hakan yi abin da ya so lokacin da ya so kuma ga wanda ya so. Wannan shine abin da ya tabbata.
Wasu na fargabar ko watakila kada ko a ƙarshe ka zama kamar kawai ɗan kanzagi ne na shi gwamna, kamar ya saka ka ne domin ya ci gaba da sarrafa gwamnati daga gefe.
So baka yarda da cewa Allah ne ya yi ɗin ba kenan? Na farko dai Allah ne ya yi. Na biyu kuma zancen ɗan kanzagi bai taso ba. Magana ake yi ta aiki, shugabana ne har gobe, har yau har gobe. Gwamna shugabana ne, kuma a matsayinsa na shugabana yana da 'yancin ya ce mun a yi shawara a gyara kaza, wannan bai daidai ba a gyara, wannan bai daidai ba a gyara, kuma sai shugabana ne. Kuma duk lokacin da aka ba da shawara wadda ta yi daidai za mu karɓe ta. Amma zancen a ce wai kanzagi ga sai abin da ya ce a yi, shi ma ba yin wannan. Baya yin wannan saboda tun da aka bar gwamnati, of course dangantakar mu ta a matsayinsa na mai gidana tana nan, kuma muna tare da shi a koyaushe. Kuma mu ma abin da muka ga ya kamata mu nemi shawararsa a matsayinsa na mutumin da yake ya yi kafin mu, kuma ya san matsalolin. Saboda haka za mu iya neman shawararsa, kuma a duk lokacin da muka nemi wannan shawara yana mana, yana taimakon mu, yana ba mu wannan shawara.
Wasu na irin wannan ne saboda suna Ganin cewar ko a gwamnatinka yanzu fiye da kashi 70 za a ce cikin 100 na kwamishinoni da ka naɗa kusan na tsohuwar gwamnati ne.
Eh, to ai shi na ga kwamishinan an naɗa su ne bisa cancanta. Kuma abin da ake so a gane, to idan na naɗa kwamishinoni na tsohuwar gwamnati ko kuma mai girma gwamna a matsayinsa na shugabanmu a lokacin da ya gabata ya ce a naɗa wancan ko a naɗa wannan, in dai mutumin ya cancanta kuma na san ba zai ce a naɗa mutumin da bai cancanta ba, na farko kenan. Na biyu kuma, kamar yadda ya yi aiki da su, ni ma na aiki da su. Dukkan mutanen nan da aka naɗa kwamishinoni wanda ake ganin sun yi aiki da duka sun yi aiki a ƙarƙashina a matsayina na mataimakin gwamna. Saboda haka na san kowa, na san abin da zai yi kuma na san abin da ba zai iya yi ba. Saboda haka idan da ni da shi mai girma gwamna shawarar mu ta daidaita akan wannan abu, ni ina ganin ba laifi. Abin da muke buƙata, waye zai iya riƙe amana, waye zai iya mutanen jihar Jigawa aiki inda ya dace.
Gashi ka karɓi ragamar mulki a wani lokaci da ake fuskantar ƙalubale a matakin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Idan muka kalli batun matsi na janye tallafin mai da aka yi, shin me kuke ji daga talakawa a matakin jiha?
Wannan abu ne wanda yake duk wanda yake tare da jama'a ya san yana faruwa. To amma dai mun koyaushe abin da muka yi tunani kuma muke faɗakar da jama'a cewar wannan al'amari duka abin da kaga ya zo shi daga Allah yake. So kuma muna ganin dukan wani abu da ka sani na rayuwa abu ne mai zuwa ya wuce. Shi kansa wannan matsi da ya zo, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙinsa cikin gaggawa, cikin yardarsa da rahamarsa. Duk da cewa za a sha wahala, kuma in Allah na tabbata cewar bayan wannan wahala sai daɗi ne zai biyo cikin yardar Ubangiji. Sannan kuma gwamnati da muka yi taro na kula da tattalin arzikin ƙasa, an yi muhawara mai zafi kuma an nuna cewar mutane suna cikin wahala, mutane suna cikin halin ƙaƙa-na-kayi. Ya kamata a fito a yi wani abu da zai rage wa mutane raɗaɗin wannan wahala da suke ciki.
Wasu rahotanni na nuna cewa a matakin tarayya ana tunanin rarraba manyan motocin safa haka ga jihohi. Shin kamar a jihar Jigawa kana ganin irin waɗannan motocin za su dace da bukatun al'umma?
Abubuwa ne da suka haɗu da dama, package ne. So motoci suna ɗaya ga cikin abin da za a yi. A jihar Jigawa ana buƙatar motoci, amma dai motocin ba su ne za su warkar da wannan matsala ba. Akwai abubuwan da suka kamata a yi fiye da motoci ɗin, kuma kamar yadda na faɗa maka dukansu in Allah ya yarda za a yi su.
Mafi yawan bayanin sai ka ga ana maganar gwamnatin tarayya ce za ta yi kaza, za ta yi kaza. Ku a matakin jiha misali, da akwai wani abu da kuma kuka tsara haka?
Kowace jiha ta tsara abubuwa da yawa da za a yi. Yanzu misali mu a jihar Jigawa, jiha ce ta manoma. So mun yi tanadi da za mu taimaka wa manoma, mu ba su abubuwa a cikin sauƙi domin a samu a yi noman nan cikin sauƙi kuma a samu amfanin gona wanda yake shi samun abinci ɗin shi zai rage wannan wahala. Na farko dai abin da muka fara yi yanzu, karya farashin taki daga 26,000 zuwa 16,000, kuma mun ɗauki matakai masu tsauri na cewar sai mutumin da yake manomi na ƙasa shine za a sayar wannan taki.
Amma Excellency, ta yaya za a rarrabe irin waɗannan manoman tunda ba su ma bambanci wani lokaci daga wata jiha zuwa wata jiha?
Akwai, mu mun ɗauki mataki da za mu bambance saboda mun kafa kwamiti a kowanne inda za a sai da taki, kuma kwamiti ɗin nan ya haɗa da dukkan mutanen da suka a wani inda ake ajiye da takin nan. Saboda haka akwai sarakunan gargajiya a ciki, akwai masu unguwanni, akwai bulamai, sannan akwai 'yan ƙungiyoyi, akwai kuma masu 'yan ƙungiya masu taimakawa jama'a a cikin wannan kwamiti ɗin. Saboda haka idan ka zo sayan taki, dole akwai mutum ɗaya daga cikin waɗannan wanda zai ce, "Eh, wane mutumin gari kaza ne, kuma manomi ne, kuma ya kamata a saya masa takin nan." Na farko dai takin nan ba za a sayar maka fiye da buhu 5 ba. Sannan kuma idan ka sayi takin nan fiye da buhu 5 ka sa shi a mota, ba za ma ka samu ka sayi fiye da buhu 5. Kuma duka jami'an tsaro na jihar Jigawa yanzu kowannensu yana nan yana da shirin takwana. Duk motar da aka ga ta ɗauki taki fiye da buhu 5, to za a kama ta, za a tsare ta. Ba wani takin da zai fita daga jihar Jigawa.
Akwai batu kuma na fargaba haka ta ambaliyar ruwa. Jigawa na daga cikin wuraren da watakila a fuskanci masifa ta ambaliyar ruwa. Shin yaya kuke shirin tunkara wannan lamari?
Da farko dai muna addu'a Ubangiji Allah cikin ikonsa da rahamarsa a bana ba zai jarrabe mu da irin wannan masifa ta ambaliyar ruwa ba. Yawancin abin da ke kawo ambaliyar ruwan nan, kogunan nan namu gabaki ɗinsu sun cike. Sun cike, an daɗe ba a yashe su ba. Saboda haka dole Sai ya kasance an yi ambaliyar ruwa. Misali, kogunan mu biyu na Tiga da na Challawa, a waɗannan kogunan daga farko an gina su ne ya kamata a ce za su ɗauki kusan litar ruwa kusan biliyan. So yanzu abin da ya rage kusan miliyan 700 na litar ruwa ba zai samu inda zai wuce a cikin wannan kogin ba, dole sai ya fito ya yi wa mutane barna. To kaga wannan shine abin da ya faru. So abin da muka ɗauka muka yi a gwamnati mu a jihar Jigawa, dama an muna da an siyo mashina kusan guda biyu wadda gwamnatin jihar Jigawa ta saya. Hukumar Haɗeja Jama'are ita ma ta siyo mana guda biyu. So waɗannan mashina guda huɗu yanzu suna nan suna aikin yashe kogin nan. Kuma muna ganin alfanun wannan aikin. Haka zalika gwamnati ta ɗauki hanyar yin jinga a duka wuraren da muke tsammanin ruwa zai barna.
Yadda za a rage wa ruwan gudu.
Tanda za a rage ruwan gudu. Yanzu dai haka kusan mun yi kaman kilomita 85 na wannan jinga wanda yake ana nan kuma ana ci gaba da aikin har yanzu.
An san magabacin ka Gwamna Badaru kenan, tsohon Gwamna Badaru da ake wa lakabi da mai kalkuleta, kai ma da kalkuleta kenan ka shigo, Excellency?
To ai ko lakabin da ake wa tsohon gwamna da cewa mai kalkuleta, wai ba kalkuleta ce ta a hana mutane su samu wani abu. Kalkuleta ce ake yi domin a tabbatar da cewar kowane kwaban da aka kawo jihar Jigawa an yi wa mutanen jihar Jigawa amfani da shi. To idan ko wannan ne abin da ake nufi da kalkuleta, ai ina ganin ci gaba da irin wannan aƙidar ba barna ba ce, sai dai gyara. Domin duk abin da ya shigo ralitar jihar Jigawa za mu tabbatar mu ga cewar an yi amfani da shi domin amfanin mutanen jihar Jigawa.
Gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi a tattaunawarsa da Ibrahim Isa. Yanzu kuma ga wannan saƙo.
Shin kin aika labarinki domin a fafata da ke a gasar Hikayata ta shekarar 2023? Wa'adin shiga gasar na bana ya kawo jiki. Hanzarta ki ziyarci shafinmu na intanet bbchausa.com domin shigar da naki labarin a gasar Hikayata ta bana. Za a rufe karɓar labarin shiga gasar ta wannan shekarar a ranar 20 ga watan Agusta da ƙarfe 11:59 na dare. Kada ki tsaya sanyin jiki, a yi babu ke.
To idan kuka garzaya shafinmu na intanet a bbchausa.com, akwai labarin baje kolin abincin gargajiya da kuma gasar tseren ninkaya a cikin hotunan Afirka. Akwai kuma amfanin addu'a ga lafiyar jikin ɗan adam. Kafin mu sallama, ga bitar wasu daga cikin labaran da muka kawo muku. Kun ji cewa 'yan sanda a Colombia sun tsare babban ɗan shugaban ƙasar Gustavo Petro bisa zarginsa da musayar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Ofishin babban lauyan gwamnatin ƙasar ya ƙara da cewa zarge-zargen da ake yi wa Nicolas Petro sun haɗa da wasu kuɗaɗe da masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi suka ba shugaban ƙasar a matsayin gudunmawa a lokacin yaƙin neman zaɓensa a bara, wanda ɗan nasa ya karkatar da su domin azurta kansa. Tuni dai shugaban ƙasar ta Colombia ya umarci masu gabatar da ƙara da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen binciken ɗan nasa. Ƙasar Faransa ta dakatar da dukkan gudunmawar da take ba Jamhuriyar Nijar a wani mataki na mayar da martani game da juyin mulkin da sojoji suka yi a wannan mako. Faransan ta kuma yanke agajin kasafin kuɗaɗe da take ba Nijar ɗin a fannin tattalin arziki. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta buƙaci a dawo da tsarin mulki ƙarƙashin zaɓaɓɓen shugaba Muhammad Bazoum a cikin ƙanƙanin lokaci. A ranar Lahadi shugabannin Afirka ta Yamma za su gana domin tattauna batun na Jamhuriyar Nijar. A Jamus kuwa, ministar ilimi ta ƙasar ta ce lokaci ya yi da za a sake nazarin hanyoyin musayar ɗalibai da ƙasar China saboda ƙaruwar ayyukan leƙen asirin kimiyya. Bettina Stark-Watzinger ta bayyana cewar ƙasar China ta kasance abokiyar hamayyar tsarin mulki a fannin kimiyya da kuma bincike. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Daniel Ochai da ya sada da ku kai tsaye, Zulaiha Kibiya ke cewa mu kwana lafiya.